أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun koro labari akan Abu Huraira da shi da sahabban da ake ce ma Ahlus Suffa, wasu talakawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya ba mu misali, wanda Abu Huraira yake mana ta'arifin su, yake faɗa mana suwaye ake ce ma Ahlus Suffa. Ya ce baƙi ne na musulunci, la ya'una ila ahl, ba su da wani iyali, ba su da kowa a cikin garin Madina, kuma ba su da wani kuɗi, talakawa ne. Abu Huraira ya ce galibinsu ma bargo ne ko kuma zani ne ƙwaya ɗaya suka mallaka a duniya, wanda suke kwanciya da shi kuma da shi suke rufe jikinsu su yi sallah. Abu Huraira ya ce waɗannan bayan Allah so da yawa idan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadaka, sai ya ɗauki duka sadakan sai ya ce a kai musu masallaci, saboda shi baya cin sadaka. Idan kuma aka kawo musu kyauta, Abu Huraira ya ce annabi sai ya ɗan yi amfani da kaɗan sai kuma ya tura musu. Haka idan an samu wata falala a gidan annabi, an samu wani salala, an ɗan samu wani abu, sai manzon Allah ya ɗiba ya kai musu, wani lokaci kuma ya ce su zo a ci tare da su. Abu Huraira ya ce ranan da yunwa ta kama ni na ci jiki, ya ce sai na tsaya a kan hanya ina tunanin wani sahabi ne zai zo, in ga wata dabara zan yi dai ko in yi sa'a ya ce in zo mu tafi gida a je a ci abinci. Ya ce sai Abubakar ya fito. Ya ce Abubakar na fitowa sai na tambaye shi wata aya a Ƙur'ani. Ya ce na san ayan, na haddace ta daga wurin annabi. Ya ce amma tunanina Abubakar zai ce Abu Huraira to zo mu tafi gida sai in koya maka ayan. Ya ce daga nan watakila amin bismillah in samu abincin da zan ci. Shi ma Abu Huraira kada manta baƙo ne. Abu Huraira wani ƙauye yake daga wajen Madina, wani ƙauye ne wanda shi kuma bayan ya bar wannan ƙauyen saboda sha'awan zama da manzon Allah da san ilimi da san hadisi ya hana shi ya koma garinsu. Wasu sukan zo su karɓi musulunci su koma gida, su koma ƙauyensu. Amma Abu Huraira tun da ya bar Daus, tun da ya bar ƙabilarsa ya fito, to bai ƙara komawa ba, bai ƙara ba, sai dai ya je ya dawo, amma ya tafi ya je ya zauna bai taɓa ba. Abu Huraira yana nan sai Abubakar ya fito ya wuce, bai ce mai ya zo ba. Umar ya fito ya tambayi Umar ya ce akwai wata aya wallahi a Ƙur'ani, a annabi ya abin nan na ɗan manta ta. Ya ce tunanina shine Umar ya ce zo mu tafi gida daga nan in samu abinci. Ya ce Umar bai fahimta ba, shi ma ya wuce. Ya ce sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Manzon Allah yana kallon fuskan Abu Huraira sai ya fahimci cewa kai wannan a jigace yake, yana da buƙatar taimako na gaggawa. Shikenan sai ya ce Abu Huraira zo mu tafi. Abu Huraira ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana shiga gida sai ga wata ƙwarya ta nono. Manzon Allah ya ce wannan nonon fa? Aka ce ai kawo maka aka yi na kyauta. To kaga tunda kyauta ne annabi yana cin kyauta, amma inda sadaka ne annabi baya ci. Abu Huraira ya ji daɗi a ran shi, ya ce ina ta jira in ji an ce ka ɗauki wannan nono ka kwalkwale. Ya ce kawai sai annabi ya ce ɗauko min wannan nonon, sai na ɗauko. Sai ya ce ka je ka kira Ahlus Suffa. Abu Huraira ya ce a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan wannan ƙwaryan da ni kaina ba isa na zai yi ba, yanzu annabi ya ce in je in kira waɗannan bayan Allah, to waye zai sha waye zai ban ma wani? Ya ce to amma ba yanda na iya, umarni ne na annabi, dole in tafi. Abu Huraira ya je ya kira waɗannan bayan Allah, kira su suka shigo. Suna zuwa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Huraira ya ɗauki nonon nan ya ba su su sha, ya ba na farko. To Abu Huraira ya ce to ni dai ni ne na fi kowa jin yunwan nan, ni ne na fito waje, ni aka fara gani, ai kamata ya fara da ni. Abu Huraira ya ɗauka ya ba wanda annabi ya ce ya ba. Wannan ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya dawo da ƙwaryan ba ta ƙare ba. Sai aka miƙa mana biyu, shi ma ya sha, ya sha, aka miƙa mana uku, sai da kowa aka kewaya da shi yana shan wannan nono, nono bai ƙare ba, ƙaramar ƙwarya. Abu Huraira ya ce mamaki ya rufe ni, Ya ce shi kenan, bayan sun gama sha, kowa sai ya ji ya yi nak, babu inda zai zuba abin tukunna sai ya dawo da shi. Abu Huraira ya tsaya yana ta mamaki. Sai Annabi ya ce, to yanzu daga ni sai kai kuma ya Abu Huraira, ya za a yi kenan? Sai Abu Huraira ya ce, to ai ya Rasulallah, ka fara sha mana. Sai Annabi ya ce, a'a, kai ma ka sha. Shikenan sai Abu Huraira ya ɗauki ƙwaryan nan ya kafa kai, ya ƙwalƙwala, ya ƙwalƙwala, ya ƙwalƙwala. Ya ce na ɗan ji kunya sai na sake na miƙo ma Annabi. Sai Annabi ya ce ka ƙara. Abu Huraira ya ce dama ba ƙoshi ne ba, na ƙara ƙwal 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 ƙwal. Ya ce da na gama na ƙara dawo da shi, Annabi ya ce ƙara. Ya ce da na ƙara na ƙara, cikina ya cika ɗam, na rasa yanda zan yi in sha wannan abin ya wuce cikina. Ya ce dole na dawo da shi na miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kamar ba wanda ya ɗibi komi a cikin wannan nonon, yanda yake haka yake, kowa ya sha ya ƙoshi, ga kuma nono bai rage ba. Manzon Allah ya karɓa ya sha. Abu Huraira ya ga mu'jiza. So waɗannan bayin Allah suna fama da talauci mai tsanani, waɗanda ake ce ma Ahlus suffa. Sai suka yi ta tunani, suna ta maganganu, suna cewa o ina ma da Allah ya ba mu arziki gaba ɗayanmu, ya zama na kawai babu wani talaka, duk mu ma mu zama masu kuɗi, mu zama irin su Abdurrahman bin Auf, mu zama irin su Uthman ibn Affan. Suna ta irin waɗannan maganganu. Kawai sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya yake cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inda Allah zai wato watsa arziki, zai yada arziki ga mutane gaba ɗayansu, ya ce labaghaw fil ard, da mutane ba su zauna a duniya lafiya ba, da sun ta yin ta'addanci, saboda kowa yana jin cewa yana da kuɗi. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, Allah yana saukar da arziki, yana sassaukar da arziki gwargwadon yadda yake so. Innahu bi ibadi khabirun basir. Allah shine mafi sani kuma shine mafi wato ilimi akan abin da ya shafi bayinsa. Inda a ce kowa mai kuɗi ne, to babu yanda za a samu mai shara, babu yanda za a samu wanda ke neman kuɗin, kowa zai rinka faɗa da kowa, kuma kowa zai fito yana buƙatan a biya mai buƙata, ba zai samu wanda zai biya mai buƙatan ba. Saboda haka da kuɗin shi shi zai rinka ma kanshi wanki, ya ma kanshi abinci, duk abin da yake so yi, saboda kowa na da kuɗi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa waja'alna ba'dahum fawqa ba'din liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah yake cewa waja'alna ba'dahum fawqa ba'din liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Mun ɗaura wasunsu akan wasu ne saboda su rinka amfanuwa da juna, saboda wani talakan yana da buƙatan mai kuɗi sai ya mai gadi, wani talakan yana da buƙatan kuɗi sai ya ɗinki, wani talakan yana da buƙatan abincin da zai ci sai ya je ya noma, sai ya kuma nemi kuɗi, mai kuɗi kuma ya zo ya sai wannan noma. Saboda haka tsari ne na Allah subhanahu wata'ala, wasu su zama suna sama, wasu su zama suna ƙasa. Saboda haka wannan ba matsala ba ne. Allah subhanahu wata'ala wata rana wani bawan Allah, ko kuma in ce wani mutum a cikin garin Makka da ake ce ma Walid ibn al-Mughira, da shi da wani wanda ake ce ma Habib ibn Amr al-Thaqafi. Waɗannan mutane suna daga cikin manya-manyan mutane. Walid a garin Makka, shi kuma Al-Habib yana cikin garin wato Ta'ifa. Su ne manya-manyan garuruwa da suke kusa da juna. Waɗannan mutane sun shahara da adawa da musulunci, sun shahara da kuɗi da 'ya'ya da magoya baya da sauransu. Wannan ta sa mutane suke jin cewa babu mutane manya kamar su. Wata rana sai mutanen garin Makka Ƙuraishawa suke cewa ai inda Alƙur'ani gaskiya ne, inda da gaske annabi manzo ne, to da ba shi Allah zai aiko ba, ba shi Allah zai saukan ma Ƙur'ani ba. Allah zai saukar da Alƙur'ani ne ga wani mutum wanda yake babba a cikin ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu. Sai suke cewa ga Walid ibn al-Mughira meye bai da shi, ga kuɗi, Ga 'ya'ya, ga me dama Allah ya ce an kana zamalin wa banin. Shi kuma Habib ibn Amr al-Thaqafi da ke cikin garin Ta'ifa, shi ma ga kuɗi, ga 'ya'ya, ga matsayi, ga abin nan. Ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, ai in dai Alƙur'ani gaskiya ne, su ne ya kamata a saukan ma Ƙur'ani. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya yake cewa wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai suna cewa da mun saukar da wannan alqur'ani akan wani mutum daga cikin waɗannan alƙaryu, wani mutum wanda yake babba daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka ko koya abin yake? Allah yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kai ba ma maganan zaɓen annabi ba, ba maganan sanin waye za a saukan ma Qur'ani ba. Allah ya ce har abincinsu da rayuwansu mu muke rarraba shi. Kullum kwanan duniya da kuɗin da zaka ci da kuɗin da zaka samu da abin da kake so wanda Allah ya kaddara zaka samu, Allah subhanahu wata'ala shi ke rarrabawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Saboda haka duk yanda kake da tunanin cewa ya kamata a ce ka samu kaza, to wannan kamatar ba ruwan Allah da ita, kamata ce a kwakwalwarka, amma Allah shine ya san ya kamata. Allah subhanahu wata'ala shine ya san inda ya kamata ya sanya saƙon shi, ya sanya alƙur'anin shi, ya sanya duk wani abu wanda yake so na falala ga wanda ya so. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine ya san inda ya kamata ya sanya abin da ya shafi saƙonsa. Ba maganan ku ba, ku mutanen garin Makka da kuke jin cewa akwai tunanin da kuke yi kan wasu mutane wanda kuke ganin su ne manya. To Allah ba haka yake al'amarin shi ba. Allah subhanahu wata'ala zaɓi yake yi, mutum yake zaɓa da kanshi daga cikin mutane ya kuma ba su wannan babban matsayi, wato wanda ba kowa ke samu ba. Wasu daga cikin Ƙuraishawa suke cewa ai Allah ya fi ƙarfin a ce manzansa cikin mutane ne. Idan Allah yana da buƙatar manzo, ai kamata ya yi ya turo mala'ika, kamata ya yi ya turo wata halitta daban wanda ba mutum ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗinsa, a kana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Allah yake cewa mutane sun kasance cikin mamaki an auhaina ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi ga wani mutum wanda yake ɗaya daga cikinsu, an anzirin nas, saboda ya rinka yin gargaɗi ga mutane, wa bashirin ladina amanu, kuma ya kasance mai bishara ga waɗanda suka yi imani. Wannan shi ma a wurinsa abin mamaki ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Inda fa ba mutum muka sauko da shi ba, inda ba mutum ba ne manzanmu, da mala'ika ne, to da tuni fa an gama da mutane, da tuni an halakar da mutanen Makka. Saboda shi mala'ika ba zai tsaya wata wata ba, inda zai fuskanci matsala da tirjiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta, inda mala'ika ne da tuni an gama da su. Laqudiya al'amru, Allah ya ce da tuni al'amari ya ƙare, da tuni an gama a wato hukunta su. Kuma a wata ayan Allah subhanahu wata'ala yake cewa inda ma mun saukar musu da mutum ɗin, to da sun ƙara ruɗewa, lalabasna alaihim ma yalbisun, da sun ƙara rikidewa su kasa fahimtar cewa to shi wannan mala'ika da aka sauko da shi a matsayin manzo, ta ya za mu yi koyi da shi? Halittun shi daban da namu, ƙarfin shi daban da namu, shi baya laifi, shi kullum kwanan duniya kawai Allah ya sani, baya gajiya, bai cin abinci, bai komi, ta ya za mu iya koyi da shi? Allah ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun walau anzalna malakan wala labasna alaihim ma yalbisun, da a ce mun saukar musu da mala'ika, to babu shakka da mun ƙara ruɗar da su cikin ruɗin da suke ciki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi manzon Allah cikin mutane saboda ya aiko shi kuma ai koyi da shi, kuma mutane su ji cewa shi ma mutum ne da yake tsoron Allah kuma yake da ɗabi'a irin na mutane. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Za mu dakata a nan wurin, sai kuma a cikin ƙissa ta gaba Da kuma aya ta gaban Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.